Kun zo jiya kuma an ce da ni za ku dawo yau. Menene yake tafe da ku?
Eh wallahi baba, jiya mun zo ba mu same ka ba. Daman wannan abokiyar aiki na ne. To sai akwai wanda take so a gurin aikin, sai aka dan samu matsala ta je gurin boka. Ta ba ta magani sai problem ɗin ya faɗa kan wani. Shine daman na ce bari in kawo ta gurinka.
Kai Mustapha.
Na'am baba.
Ya za ka zo ka tsaya akan mu haka kuma da gatari a hannunka?
Baba, matata na gani.
Matarka?
Wallahi baba, matata ce. Kuma duk wanda ya kudirin raba ni da ita, wallahi baba alƙawari na ɗauka kowaye sai na ga bayansa.
Ko da ni mahaifinka?
Wallahi baba, ko da kai ne baba.
Ani?
Wallahi baba, ko da kai ne baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Una na shiga uku.
Dan Allah farin ciki ne ki daina kuka, na shiga uku. Ni wallahi sai ga je ga tarin ma inda kika ciki na farin ciki na. Haba baba, shikenan Allah ya bani matar aure sai ai ta ƙoƙarin sai an raba ni da ita. Ya ake so na yi da raina?
To Mustapha, na ji na gani, na fahimta. Wannan ita ce wacce kake so zaka aura?
Wallahi baba ita ce. Kuma duk mutumin da ya ƙoƙarin raba ni da ita sai na kawar da shi. A shirye nake da na kawar da shi wallahi baba.
Malam, dan Allah ka taimaka mu, wallahi ba na san shi.
Idan da gaske ne a buɗe cikin zuciyarki a gani in ba kya so na. Ha, me yasa kike haka ne?
Mustapha.
Eh?
Na fahimci yadda al'amarin yake. Wannan ce dai kake so za ka aura ko? To ka kwantar da hankalinka. Ni ne mahaifinka. Duk duniya nan ba wanda zai nemo maka aure in ba ni ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ni zan nemo maka ita a ɗaura maka aure.
Da gaske baba? Saboda baba wallahi tana sa ni cikin damuwa. Idan ba ta yin abin da ya kamata wannan yanayin sai mutum ya je ya shiga wani yanayi na daban.
To shikenan, je ka ba komai.
To shikenan baba.
Kun fito.
A'a. Gwaggo, wai wa ya ɗaukan min gatari na ne?
Wanda ka ba ajiya.
A'a.
Mutumin kawai. Ha kawai sai ka shigo mana cikin gida ba sallama Mustapha, sannan kuma ka zo ka ishe ni da tambaya?
Haba gwaggo, haba gwaggo, shikenan wai abin laifi a gidan nan bai da wahala. Shikenan kullum ni bani da aiki sai dai a ce na yi laifi, na yi sallama mana. Da Allah ina gatari na.
An ƙi a gaya maka, ba za a faɗa maka ɗin wanda ya ɗauka ba. Mutumin kawai. Haka kawai ka rinka yawo da gatari, kai ba mai saran ƙashi ba, kai ba mai faskare ba. Me amfanin irin wannan? To na rantse da Allah Mustapha, idan aka ce an sake ganin ka da gatari, ranka in yayi dubu sai ya ɓaci a gidan nan.
Ha.
Yaya Mustapha.
Magana kike yi?
Wai da gaske kai ne kake yawo da gatari?
Eh, ni nake yawo da gatari.
Yaushe yaya na ka sauya hali?
Muhabbatu, wasu ne suke son raba ni da farin ciki na. Ni kuma ba zan taɓa jurar wani ya zo ya raba ni da farin ciki na ba, shine nake so ni kafin su kai ni karni sai na kai su ƙasa. Shine kawai.
Me yasa ba za ka yi addu'a ba? Ka zama kamar ni yadda bana gani bana ganin komai domin kar ka jefa rayuwarka ga haɗari.
Na gode da wannan shawarar taki. Kin ga kida ma Allah ya yi ki a haka ne, dole haƙuri zaki. Ni Allah bai yi ni dan na haƙuri ba.
Wato na lura masu gani suna cikin haɗari domin ba sa afuwa ga wanda suka musu ba daidai ba. Ba kamar mu da muke tunanin duhunmu shine zai zama mana mafita a lahiranmu.
Kin gane ko? Na gode, zan fita. Me kike so in zo miki da shi tsaraba?
Kai co solo biyo. Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba?
Kamar ya kunya gogo, kun ɗauke min gatari na ku ce wani zan ji kunya. Kunyan me? Aha.
Yawa kin fito ba? Ga wannan. A rubutun Mustapha ne. Idan ya zo a bashi ya sha.
Amma fa malam ka san cewa ba shan rubutun nan zai yi ba.
Haka ne.
To amma wannan ki bashi ki ce masa in ji ni na ce ya sha.
Ka ce dai kai ma ka lura da irin canjin da ya samu. Saboda jiya da daddare ina jin shi yana ta sumbatu.
Mai sunan gyatuma? Ba ki zan yi ki bashi ba. Ki karɓa ki bashi, amma ba na son in ji hayaniya a tsakaninku.
Haba malam, mantawa kai. Kai ka san cewa in ba ita ba babu wanda yake canja Mustapha daga ra'ayin shi.
To shikenan, ni yanzu ka zaura zan je. Masha Allah. In Allah ya so, in Allah ya so mai sunan gyatuma. In Allah yadda.
Allah ya kiyaye baba.
To ban sani ba maman naki ko tana son ita tana son ya kuwa ɗin ko?
Amma dai kina da masaniya cewa ba zai sha rubutun nan ba ko? To, Allah ya sa. Amma dai kin san abin da kamar wuya gaskiya, wai gurguwa da auren nesa. Shikenan.
Kuma kaga wallahi kwana biyu ban je ofis ɗin nan ba, saboda na ga zuwa na ofis ɗin ma bayi da amfani.
Gaskiya ne. Ni kaina na iya bakin ƙoƙari na wajen na nusar da shi abin da bai hango ba, amma ya gaza ganewa. Duk da haka ba zan daina rarrashin ki ba. Duk abin da ke ga ɗan adam bai samu ba, to rabansa ne bai rantse ba.
Ai wallahi ba dan ka shiga maganar nan ba, da sai na yi sanadiyyar ko da ruwa ba zai so ya sha a ƙasar mu ba.
Gaskiya Bashir ya yi min abubuwa da dama na alkhairi wanda ba zan taɓa iya bari in gan shi cikin damuwa ba tare da na taimaka masa ba. Domin kin ga kofin ɗina na farko da Bashir ya zo ya aikinsa ko sisi bai karɓa ba. Kai, mu bar wannan maganar. Idan zan ci gaba da zayyano miki alkhairinsa gare ni, za ki tunanin ma wani abu ne daban.
Ka gani kan ban ga wani abin kirki a tare da shi ba.
Da sannu za ki gano hakan. Kin san me? Ni ina ganin a shawarata, me isa ba za ki koma garin ku ki aure ba? Zan ɗauki nauyi komai da komai na koma ki garin ku. Domin gaskiya a wannan lokacin Bashir ba zai taɓa sake a aikinsa ba.
Saboda me?
To, saboda gaskiya yana zargin cewa wasu ne suka ɗauki. Eh to, akwai waɗanda suka samu saɓani da dama. Dole zai yi tunanin ɗaya daga cikinsu ne ya jagoranci zuwan ki garin nan domin ki hargitsa masa rayuwa.
Idan ya saba tunanin haɗa irin wa'annan gwaraman, dole ne zai yi tunanin haka.
Kin ganki ko? To yanzu ba ma dai wannan ba. Ki bani labarin soyayyar taku.
Kada ka so ka ji, domin na sha wahala sosai a gurinsa.
To ni ko dai ma yaya ne ina so na ji.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lego Stars, Niger Clink, Fidelity, Floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.
Dan Allah Hajiya, dan Allah Alhaji, ku taimaka min ku haɗa ni da Ummi. Wallahi daga jiya zuwa yau na fahimci ina matuƙar ƙaunar Ummi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Muhu ina Ummi?
Ban fahimta ba, me kike ne?
Ka fi kowa sanin inda yarinyar nan take, don haka ka yi gaggawan fitar min da yarinyar nan kada ranka ya ɓaci.
Ya ta tilo ta ɓace, gashi sarki na ma yana asibiti.
Wace ce ke? Ku daina azabtar da ni haka, in kashe ni za ku yi kawai ku kashe ni.
Kar ki damu, ni ba muguwa ba ce ba, sannan kuma ba zan kashe ki ba, amma ki sani duk abin da ya faru da ke mijinki ne ya ja miki.
Na Sadi take, ya kamata mu nemo duk inda Sadi take.
Anya Sadiya ta ɗauki Ummi.
Ɗayan na wurin ASP, za su binciko ne take.
Alhaji, wace ce za a binciko?
Wacce muke zargi sace Ummi.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace Ummi?
Fitar ka santa ne?
Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amanata. Muktar ya yi min ciki. Sanadiyan haka ne iyayena suka kore ni daga gida. Ki sanya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa?
Sunana Hamza, ni ne saurayin matarka.
Akan Muktar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na karuwarsa,